أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Al'umman wannan gida mai albarka, farkon namba, tsakiyar namba, muna muku gaisuwa da fatan alkhairi. Alherin da ke cikin wannan rana ta Alhamis, Ubangiji Allah ya haɗa mu da shi, akasin haka Allah ya kare mu saboda matsayin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci. Daidai wannan lokaci da muke gabatar muku da wannan karatuttuka namu da muka saba a wannan channel mai girma mai albarka. To alhamdulillahi, yau Alhamis ya yi daidai da 26 ga watan Rabiu Sani, hijira ta 1444. To alhamdulillah, alhamdulillah, muna yi wa Ubangiji godiya da ya kawo mu wannan lokaci, kuma muna matuƙar jinjina da salati ga Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallama, wanda duk mai matsayi a ƙarƙashin takalmin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake duk matsayinsa. To don haka ‘yan uwa, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga watan Rajab ya kama, watan Ubangiji ɗungurungum gaba ɗaya. To Ubangiji Allah ya sa mu shiga watan nan a sa'a kuma ya ba mu daman aikata alkhairi, saboda wata ne mai falala, mai girma, mai albarka, watan Rajab da muka kusan shigan shi saura kwana 4. To alhamdulillah ‘yan uwa, zan ɗora daga inda muka tsaya akan abin da ya tara mu a wannan guri mai girma mai albarka. Wannan sirri da muka fitar muku da shi jalabi ne kuma dafa'i ne. Jalabin riziki ne kuma dafa'in riziki. Dafa'i ne mai ɗorewa har abada, kuma jalabi ne na yalwata arziki mai ɗorewa har abada. Gaskiya duk wanda ya samu ya aikata wannan sirri, bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zai ji daɗi a rayuwarsa matuƙa. Zai kuma yi wa Ubangiji godiya bisa samun wannan sirri da ya yi. Ƙwarai da gaske na san ‘yan uwa za a ta zuba kunne a ji wane irin sirri ne wannan malam ya zo da shi. To insha Allahu sirri ne game da aiki, game da bismillah. Wannan hatimi da kuke ganinsa ana rubuta shi haka akan farar takarda. In aka rubuta sai a yi layarsa, a nannaɗe, a sa zare, farar zare, a shafa turaren kafin kafi a jiki ko turaren alƙalin goma. In baka samu wannan ba, to gaskiya sai ka samu turare kowane iri ma ka shafa, ko kamar irin su turaren labbaika ko turaren zamzam, insha Allahu. To da zaran an yi haka sai ka ɗaura akan carbinka, ana lazumin nan kullum ne. Bismillahir Rahmanir Rahim 1111. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Gaskiya da zaran sanda ka yi, duk sanda ka yi sati ɗaya ka rinƙa yawaita sadakan dabino hakan nan ko wani abu. To insha Allahu in ma harkokin ne suka lalace, suka kulle, za su buɗe da izinin Ubangiji. Amma wannan fa ba wai adadin ranar da za a daina jansa. Kawai ka rinƙa yawan ta jansa a rayuwarka. Sati za ka rinƙa ɗauka, in kai sati sai ka tsaya ka huta, ka ƙara wani sati, ko kuma wani malami za ka samu ya yi maka da yawa. To insha Allahu dai, duk yanda ka yi, in dai kuɗi ne wannan buɗi kake nema a rayuwa, da izinin Ubangiji ka same shi. In dai buɗi ne ka same shi, matuƙar ka aikata wannan sirri. In dai fatahi ne, in dai liɗifi ne na Ubangiji, dafa'i da jalabi, in dai maƙiyi ne ƙaryansa, in dai kana jan wannan aikin, matuƙar wannan laya tana kan carbinka. To don haka ‘yan uwa, a jarraba wannan sirri, ba wai a ta bibiya ba, ba a jarraba sirri, wannan ba abu ne mai kyau ba. A rinƙa jarrabawa shine wannan buɗi kuɗi. Dako kake kai babban ɗan kasuwa, kamfanonuwa ne da kai, da izinin Ubangiji ma'aikacin gwamnati ne kai, za ka ga canji a rayuwarka. Za ka ga taimakon Ubangiji, za ka ga buɗi cikin yardar Allah. Alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Don haka ‘yan uwa, mu muna muku umarni A rinƙa jaraba sirrikan da muke fitowa da su. Muna fita da su ne muma ba don ba ma so ba, sai don a haɗu a taimaki juna. Shine amfanin rayuwar duniya. Eh, sun da wata rana gobe gaba ɗaya muna ƙabari. To kaga gwanda a taimaki 'yan uwa, ba a san ta wane dalilin wane taimako za a dace ba. Allah Ubangiji ya haskaka mana rayuwar mu, ya ba mu dacewa, ya sa mu koma lafiya cikin inda muka fito lahira, daga da can muka fito kuma can za mu koma. To Allah Ubangiji ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.